Jamhuriyar Musulunci ta ware wasu missile ta fara tura su babban birnin Tel Aviv, wato ƙasar mamaya kenan, da kuma sauran garuruwa. Wanda a kiyasi ana cewa ba a taɓa ganin wannan missile ɗin ba, wanda yau ne ta fara amfani da shi, amma kuma ta tabbatar da cewa za ta yi diran mikiya ne a ƙasar mamaya, saboda ta gano cewa hare-haren da ake kawo mata ta sama ga baki ɗaya ta ƙasar mamaya ne. A yanzu haka ta tura ɗaruruwan missile a manya-manyan garuruwan ƙasar mamaya da kuma gurare inda aka ɓoye makamai da kuma filayen jirginta a yanzu nan cikin daren nan, wanda ta ce ba za ta dakatar ba, sai ba za ma ta dakatar da shi ba kwata-kwata, wanda ta ware missile shi wannan kalan missile ɗin ta ce kawai ƙasar mamaya za ta bambama. Saboda haka ku sha ku gyara wayoyinku, ku ajiye a kusa da ku, za ku ga yadda missile zai dirka nan da minti 5 ko kuma minti 7 masu zuwa. An ce ga bala'in gudu kuma ga ƙarfi, sannan kuma tana so ta nuna duniya cewa duk da irin abubuwan kariya da ƙasar mamaya take tunanin cewa ta girki a ƙasarta, za ta nuna mata cewa ba abin da zai tare shi, sannan kuma za ta ƙara canja musu sabon sini ne. Dama kusan idan suka kai hari, idan ta ba su aiki wajen ƙirƙirar yadda za su yi su kare makaman, to za ta canja wani ne kuma ta ƙara ba su aiki. To wannan karan an ce za ta ƙara ba su aiki ne kuma za ta dake ta iya duka. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ana nan ana fafatawa fa. Sun mata rubdugu, ita ma ta musu rubdugu ta ko ta ina kawai kashe missile ne da jirage marasa matuka suke tashi. Ubangiji Allah kare mana Jamhuriyar Musulunci, Allah tsare ta, Allah ɗaura ta akan makiyanta. To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci fa ta canja tsari a cikin daren nan, inda aka dinga ganin sabbin missile ta ko ta ina tana harba shi, ko ina watsa shi take yi, musamman a cikin daren nan. Kuma ana tunanin cewa wannan sabon missile ɗin da jirage marasa matuƙa ba wanda ta saba amfani da shi ba ne a wancan faɗan ko kuma a kwanakin da suka wuce. Ana tunanin cewa ta fahimci cewa da gaske suke, ita ma kuma ta fito da gaskenta. Ta fuskanci cewa ba da wasa suka zo mata ba, ita ma kuma ta fara fito musu ba da wasa take ba. Ana expecting din cewa wannan sabon missile da ta fitar da shi missile ne wanda ba wai iya yankin Middle East kaɗai ba, ana tunanin cewa zai haura har ƙasashen waje. Daman kuma Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alƙawarin cewa duk ƙasar da aka haɗa baki da ita ko kuma aka kai mata hari, to sai ta kai hari ga wannan ƙasar. To wa'annan missile ɗin, saboda girman su da kuma canjin su, ana tunanin cewa ba wai iya yankin su Jordan da su Bahrain da su Qatar da su Kuwait ba ne zai ƙara sa'a. Ana tunanin cewa har manya-manyan ƙasashen Europe wanda aka haɗa baki da su, kai har da kadarorin ƙasar America wanda suke waje, wanda ana tunanin cewa ba a ma ce ba, kuma an tabbatar da cewa za su je, saboda ta ko ta ina a yanzu a sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci, gabar da yamma, sama da ƙasa, missile ne da jirage marasa matuka wanda suke sintiri ba adadi. Duk da ana fafatawa, kuma tana nan tana kakkabo jiragen ƙasar America wanda suke mata sintiri a wa'annan garuruwan da suke ƙoƙarin tayarwa a cikin daren nan, tana ta ƙoƙarin kakkabo su, sannan kuma tana ta ƙoƙarin watsa hare-harenta ko ina. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, a sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a.
الصلاة.
الصلاة.
الله أكبر.
الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.